Musulmi har yake ganin masiba ta same shi, an zalunce shi, an yi su dabar, an ƙwace mai mulki, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna. Ganduje fa yanzu kake faɗa da bakinka, Ganduje yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna Allah ce idza asaba min musibati qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To gashi Ganduje ya abin da Allah ce, kuma Allah ce idan kai wannan kila ka samu babban rabo. Da yayi wannan inna lillahi, Allah ya karɓo mulkinsa daga hannun azzaluman da suka ci cutar da shi, sai suka miƙa masa wannan. Kaga kenan. Amma naku bai yi koyar da sunna annabi ba, shi tsinuwa riƙa yi, wanda suka Allah ya tsine musu, da mu da ƴaƴanmu da jikokinmu za mu ta tsine musu albarka. Yanzu ma na ce Allah ya tsine musu, shegu tsinannu fanɗararru ƴan kaza ƴan kaza, Allah ya tsine musu. Yanzu kaga shi shugaban ku da bai bi koyarwa annabi sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani, kaga tsine tsine ga mun abin da ya komo hannunsa, duk irin nasara sai da ta kubuce masa. Amma Ganduje yanzu kake faɗan cewa yana ta kiran Allah mai girma, ya Ubangiji daga gare ka muke, gare ka za mu kuma, ya Allah. Kuma Allah ya ce a wurin masiba za a faɗi wannan. Kaga Allah ya karɓo mulkin sa ya bashi. Saboda haka Umar, wannan abun burgewa ne ƙwarai da gaske abin da Ganduje yi. Kuma Umar da kake ta hankoro akan Kwankwaso, na yi alkawarin zan buɗe makaranta ta koyar da mutane ilimin sanin Kwankwaso, kuma ni kyauta zan buɗe ta, da littafin da za a rubuta da yanda za a yi don in sanar da mutane waye Kwankwaso. Zan buɗe ta kyauta. Ina roƙonka don girman Allah, Umar, ka shiga ka gaya su Alhajiji na Goda da mai buga ƙasar nan, ka gaya masa wane ne mai buga ƙasar nan, ya sunan shi Tanka, ka gaya masa irin su Sunusi Siraji Kwankwaso, irin su Obasanjo da kai kanka ku shigo. Wallahi duk ran da kuka samu ilimin Kwankwaso ba za ku ƙara mun Kwankwaso ba. Kwankwaso duk wanda bai san shi ba zai ɗauka gaske ne. Yanzu kake faɗan wata magana, ka ce akwai wani mutum, ban san da wanda kake ba, annabi ya ce akwai wani mutum ya to da babban riga da wane ne da shiga da kwarjini, yana zuwa na faɗan magana, ana ta bin sa ana ta ihu.
A'a, ban ce ana ihu.
A'a, to saura ana an yadda in ya ba da shaida sa shi ake abin nan. Ka gane ko? Wa kenan Kwankwaso kenan ko?
Wani al'umma za su yi hukunci.
A'a. Ai tambaya nake ma, ai minti na nan.
Al'umma kai ka lissafo cewa wani babba yana tare da ku, wani babba yana tare da ku, na sai nan na ba ta kai
To mu ajiye wannan, bari mu dawo nan saboda minti 7 ne. Umar, yanzu saboda girman Allah, ni in lissafa maka manyan mutane ka kasa faɗan ko ɗaya, hudun ma sai da na kawo maka su. Umar, sannan duk da haka ka ce wayannan da aka shigo duk butulai ne. Shin lokacin da suke tare da ku wayannan mutane duk masu kirki ne ko butulan ne kun sani kuka zauna da su? Na ɗaya kenan. Shin wayannan mutane da can ba su da daraja ku ya zauna su, sai yanzu ne da suke suna da daraja ku ya zauna su, sai kuka zama suna da daraja? Umar, duk irin faduwar da kuke cike da tuntsira da kuke yi, duk wannan kun ɗauke ta ce wannan a nasara ne? Kwankwaso ba zai gaya muku ba. Wallahi Kwankwaso a tsaye kawai yake, amma ina gaya ma Kwankwaso a kwance yake. Kwankwaso za ku gan shi a tsaye, amma wallahi a kwance yake wanwar, ya rasa inda zai sa kanshi. Yanzu abubuwan da yake ta fito da su, ya ce bari ya wannan dan ya ba zuciyarsa haƙuri ne kan ta kayar da shi. Kwankwaso mun san shi, mun san yadda yake. Idan wani bala'i ya same shi, so yake ɗauko wani abin da zai ɗauke hankalin mutane daga abin, kar a zo a ta masa surutu. Daga lokacin da aka zo ya ce zai hira awa biyun nan, wallahi hukuncin kotun nan ne da aka yi. Amma tun da ya fara wannan awa biyun, dan Allah awa biyun nan me riba wannan awa biyun da yake? Me riba irin magana ku ɗaya yanzu wanda kake yi ɗin nan yanzu ta awa 2 da muka ɓata lokaci, da na san haka za ka ɓata min lokaci, wallahi ba zan wannan hira ba. Na ɗauka wani abu ka kullo da ka ce ka gayyato ni kana hira, in zo za ka zo da wasu muhimman maganganu a faɗe su a kare wani abu da kuke da shi. Wannan na ɗauka haka ne, ashe ba ka da zo da komai ba. Wannan wani irin hira ce? Da ka sani ma awa ɗaya ta ka bar ni na yi in caccake ku, in na caccake na doki inda nake so ku zo ku rama. Amma ka tsaya kai nan kai nan, ka kawo ayan nan, ka kawo ayan nan, ka kawo hadisin, kuma ayin da Salamatu, bari in gaya miki, ni ba na son in wulaƙanta malami, amma ki tambaya a cikin gari wanda duk suka ji abin da yake ja, shin daidai yake karantawa ko ba daidai ba ne? Ki tambaya ki ji. Umar fa ya daɗe rabansa da karatu, kin gane? Umar ya daɗe rabansa da makaranta, kin gane? Yanzu kuɗi, yanzu aiki yake yi, wanda yanzu Kwankwaso ya kirkiro abin Sudan ya bashi ya zo aiki. Yanzu hankalinsa in kika tambaye shi irin wannan ya sani, amma wallahi tallahi karatu ma yanzu ya ɓace a Umar. Yanzu wannan karatun Da fa suka zo suna karatu ba a gidan gwamna da aka kin san wani irin karatu suka riƙa yi? Wani irin littattafai aka ajiye a gidan shi gwamnan gidan Kwankwasan lokacin da suke addu'a ba su, sun zagaye gari suna ta wasu irin addu'o'i, sun shiga wurin suna addu'o'in da suke. Yanzu zan tambaye ka, wannan addu'ar da kuke, dan Allah mai amfani ta da kuke cewa Allahumma ahlidu makabutu je na ji akilu wa malaha la mahudi la ilma lana illa ma taba'ilu, wannan wani littafi?
Ina ba larabci ba ne.
Shi ai ku ne shi ne to me yasa
ke zan kai ka riƙe ma? Ni ban iya riƙe ba ma.
To ka shirme ne kenan ko?
To ina ga
Shirme ne kuka yi daman kenan.
Ban san wanda ya bai.
A falon Kwankwaso aka yi.
To kawo mana.
Masu sauraron mu.
Ka sa kawo mana.
Kana zaune aka yi, kana zaune.
Salamatu, kawo ba.
Raina ba ɗaya tamkar ka.
Tashar Kundin Shahara.
Kasara suka.